Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Murtala, shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO da na Ukraine za su gana a nan birnin Washington DC yayin da aka shiga yini na ƙarshe a taron. Isra'ila ta kai wasu sabbin hare-hare a yankin Rafa da ke zirin Gaza. Shugaban Kenya William Ruto ya sauke daukacin ministocinsa da babban attorney general ɗin ƙasar.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa kotun kolin Najeriya ta haramta wa gwamnonin jihohi riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da kuma rusa majalisun ƙananan hukumomin barkatai.
Dama dokanan da akwai ta, amma gwamnoni ne suke murɗe ta inda take yi musu daɗi suke yin abin da suke yi. Ƙananan hukumomi za su yi 'yanci, tsaro zai tabbata, sannan kuma za a samu dama da walwala.
To a jamhuriyar Nijar kuma, gwamnatin mulkin sojin ƙasar za ta yi haɗin gwiwa da wasu ƙabilu domin tabbatar da tsaro a yankunan kan iyakan ƙasar da Chadi. Za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki har ma da wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuka aiko mana. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. A yau Alhamis shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO da na Ukraine za su gana a nan birnin Washington DC kwana guda bayan da NATO ta jaddada goyon bayanta ga ƙasar a yunkurinta na zama mamba a kawancen. Taron na NATO na yau wanda ake yi a yini na ƙarshe zai hada da tattaunawa da shugabannin Australia, Japan, New Zealand da Korea ta Kudu da kuma Tarayyar Turai, inda za a duba batun tsaro da haɗin kai. Wata takardar matsayar da aka cimma ƙarshen zaman da aka yi a ranar Laraba ta nuna cewa ba gudu ba ja da baya kan batun shigar ƙasar ta Ukraine cikin ƙungiyar ta NATO.
Ukrainian President Volodymyr Zelensky is urging the world not to wait until
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ce shugaban Ukraine Zelensky ya yi kira ga ƙasashen duniya kan kada su tsaya jira sai an kammala zaɓen Amurka a watan Nuwamba kafin su ce za su ɗauki mataki. A baya Amurka ta nuna matuƙar damuwa kan ko Ukraine ɗin ta kimtsa wajen zama mamba a ƙungiyar, amma yanzu ta gamsu da cewa hukumomin Kiev na da muradin ganin sun shiga ƙawancen. A gefe guda kuma, shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky ya nuna kwarin gwiwar cewa za a ba dakarunsa damar amfani da makaman da ƙasashen yammaci suke ba su wajen kai hari kan Rasha. Wani abu da hukumomin ƙasar ta Ukraine suka jima suna neman a sahale musu domin daƙile mamayar ta Rasha. Yayin ziyarar da ya kai Majalisar Dokokin Amurka ranar Laraba don ganawa da shugabannin majalisar, sashen Ukraine na Muryar Amurka ya tambayi Zelensky ko yana ganin za a ɗage takunkuman da aka saka wa dakarunsa na amfani da makaman ƙasashen yammaci, inda ya kada baki ya ce yana fatan hakan. Ukraine da ta jima tana kira ga ƙawayenta da su kai mata ɗauki, musamman wajen kare sararin samaniyar ta, kiran da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yana karbuwa.
As we speak, the transfer of F-16 jets is underway, coming from Denmark, coming from the Netherlands.
Blinken ya ce a daidai wannan lokaci da muke magana ana kan tura jiragen yaƙi na sama ƙira F-16 waɗanda Denmark da Netherlands suka ba da gudunmawa, kuma waɗannan jirage za su riƙa shawagi ne a sararin samaniyar Ukraine. Ganawar da Zelensky ya yi a gefen taron ƙungiyar tsaro ta NATO ta haɗa da ƙawace ya yi da kakakin majalisar wakilai Mike Johnson da kuma shugaban 'yan Democrat a majalisar Hakeem Jeffries. Dakarun Ukraine sun ce a yau Alhamis sojojin Rasha sun kai wani hari a yankin da ake kira Somi da wasu makamai masu linzami guda biyu kira ballistics. Shugaban Kenya William Ruto ya sauke ministocinsa baki ɗaya tare da yin alƙawarin kafa sabon gwamnati bayan makonni da aka kwashe ana zanga-zanga a ƙasar kan ƙarin kuɗin haraji da abin da jama'a ƙasar suka kira gazawa da gwamnatinsa ta yi. A wani jawabi da ya yi ta kafar talabijin a yau Alhamis, shugaba Ruto ya kuma sallami babban attorney general ɗin ƙasar, inda ya umarci sakatarori na dindindin su karɓi ragamar tafiyar da ma'aikatan ƙasar.
I will immediately engage in extensive consultations across different
Shugaba Ruto kenan yayin jawabin wanda aka wallafa a shafinsa na Facebook yake cewa ba da ɓata lokaci ba zan fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban, ciki har da na siyasa da sauran 'yan ƙasar Kenya, don kafa sabuwar gwamnatin da za ta ƙunshi kowa da kowa. Ya kara da cewa ya ɗauki wannan mataki ne bayan da ya saurari shawarwarin mutane daga ɓangarori daban-daban na ƙasar. Ƙasar ta Kenya ta kwashe makonni 3 tana fama da masu zanga-zanga waɗanda suka mamaye ginin majalisar dokokin ƙasar a ranar 25 ga watan Yuni, bayan da aka sanar da shirin amincewa da wani ƙudurin doka da zai ƙara kuɗaɗen haraji. Sama da mutum 30 ne suka mutu a zanga-zangar wacce ta jirkice ta koma kira ga shugaban ya sauka daga mukaminsa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, Kotun Kolin Najeriya ta haramta wa gwamnonin jihohi taɓa kuɗaɗen, wato taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi, tare kuma da haramta musu sauke majalisun ƙananan hukumomin barkatai a duk lokacin da suka ga dama. Kotun Kolin dai na yanke hukunci ne kan wata ƙara da gwamnatin tarayyar Najeriya da ta shigar a ƙoƙarin da take yi na tabbatar da samun 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Halima Abdulra'uf.
Sunana Honorable Aliyu Matthias, Councilor na Wuse Ward, Abuja Municipal Area Council. Yanzu muna godiya Allah inda Supreme Court sun ba da wannan judgment, because matsala na Nigeria yanzu shine mutanen da suna grassroots ba su san in gwamnati yana aiki ba.
Sunana Honorable Musulmi Yusuf Ali, kuma ni ne shugaban forum na kansilolin Najeriya na APC. Gaskiya alhamdulillah, wannan abu ne wanda an daɗe ana nema, kuma an daɗe ana mafarkin zai yi ko ba zai yi ba.
Kansiloli kenan a yayin bayyana jin daɗin su ga matakin da kotun koli ta ɗauka. Hukuncin kotun kolin na yau dai na zuwa ne bayan shafa tsawon shekaru kusan 20 ana fafatawa akan batun 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi a Najeriya, duk da cewa sashi na 7 sakin sashi na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, kamar yadda aka yi kwaskwarima, ya ba da tabbacin kafa ƙananan hukumomi da shugabanni da aka zaɓa a bisa tsarin mulkin demokradiyya, amma ake ganin akasi a ƙasar. Kotun kolin dai ta fayyace cewa ya zamo wajibi a riƙa baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, tare da cewa naɗa kwamitocin riko da gwamnoni ke yi ya saba wa ka'ida, kuma babu wani gwamna da ke da ikon naɗa kwamitin riko da dai sauransu. Barista Muzammil Yahaya shine lauyan da ya wakilci Antony Janar na jihar Gombe a shari'ar da aka yi na yau, wanda ya ce.
Sunana Muzammil Yahaya, ni ne lauyan da yake wakiltan Attorney General of Gombe State, the 15th defendant a wannan case da aka yi judgment. Alhamdulillah, an yanka hukunci. Kamar yadda kowa ya sani, wannan shine kotun ƙarshe, kuma kotun ta saurari karan ne a jurisdiction ɗinta na farko wanda tana da yancin yin haka, kuma shine kotun ƙarshe, babu ɗaukaka ƙara. Kuma abin da ya kamata shine aka ji irin wannan judgment ɗin shine za a bi abin da kotu ta faɗa. So alhamdulillah, kotu ta yanke hukunci kuma duka parties sun accepting judgment ɗin, kuma sai mu ba wanda muke wakilta shawara akan abubuwan da ya kamata su.
Babban darakta na ƙungiyar ƙananan hukumomi na Najeriya, wato Algon, ya bayyana matuƙar farin ciki, wanda ya ce wannan matakin zai taimaka wajen daidaita al'amura.
Sunana Honorable Muktar Dahir Gora, DG na Algo BC a Najeriya. Gaskiya mun ji daɗi kuma mun gode, kuma muna yaba wa Attorney General kuma Minister of Justice na tarayyar Najeriya da ya ɗauki wannan abu ya kai Supreme Court, kuma kotu yau ta hukunci. Dama dokanan da akwai ta, amma gwamnoni ne suke murɗe ta inda take yi musu daɗi suke yin abin da suke yi. A yanzu kam doka ta zo ƙarshe, duk lokacin da ake da gaddama in aka zo Supreme Court aka raba shi kenan. Ƙananan hukumomi za su yi 'yanci, tsaro zai tabbata, sannan kuma za a samu dama da walwala.
Shi ma masanin siyasa kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum, Malam Baba Yusuf, ya ce.
Wato wannan hukunci da kotun koli na Najeriya ya yanke ya zo a lokaci wanda ike yawancinmu mun daɗe muna kira akan wannan abu a yi shi domin ci gaba izo ya ƙara haɓaka zuwa ga ƙananan hukumomi da ƙauyuka da suke gefen birane. Game da bin wannan hukunci da aka yanke, wato gwamnatin jihohi ba su da wani katabus a kai. Kotun koli na Najeriya dai a Najeriya shine ake cewa kotun daga ita sai Allah ya isa. Hasali ma ni a nawa ganin dama wannan hukunci, wato aikatar da shi yana ga hannun gwamnatin tarayya, tunda ita ce take raba wannan kuɗi, take crediting ɗin account ɗin gwamnatocin jihohi. To saboda haka ko gwamnoni sun ƙi ko ba su yadda ba, tunda dama gwamnatin tarayya tana da muradin wannan abu, kawai abin da za a yi shine ƙarshen wata za a tura gwamnatocin jihohi kuɗin su ba tare da an haɗa da kuɗin ƙananan hukumomi ba.
Masana siyasa dai sun jaddada mahimmancin gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace don ganin ba a koma gidan jiya ba akan wannan batu na 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To, a gaida Halima Abdulra'uf, yanzu kuma ga Mahmud ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Sojojin Isra'ila sun kai wasu hare-haren sama a ranar Alhamis a birnin Rafa da ke kudancin yankin Zirin Gaza, inda suka kaikaici wani yanki da suka ce tunga ce ta mayaƙan Hamas waɗanda suka harba rokoki daga yankin. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ta yi nasarar kakkaɓo rokoki guda biyar da aka cillo su daga yankin na Rafa. Isra'ila har ila yau ta ce ta daƙile wasu hararen sama da suka ratsa zuwa ya cikin yankinta waɗanda aka harbo daga yankin Lebanon a yau Alhamis, yayin da wasu jirage mara matuƙa suka faɗi a yankin da ake kiran Galili.
Isra'ila da mayaƙan Hezbollah sun jima suna gwabza faɗa tsawon lokacin da yaƙin na Gaza ya ɓarke, lamarin da yake ci gaba da jefa fargabar yaɗuwar yaƙin a yankin. Wata kotu da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Indonesia ta yanke wa tsohon ministan noma a ƙasar hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari, bayan da aka same shi da laifin karɓar na goro da kuma amfani da mukaminsa wajen biyan bukatun kansa ta hanyar ba da kwangila. Masu lura da al'amura sun yi nuni da cewa wannan badakala ta ɓata sunan gwamnatin shugaba Joko Widodo da ke ikirarin yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuwa bayan yankewa wasu jami'an gwamnatin biyar hukuncin zaman gidan kaso bayan da aka same su da laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa.
Mahmud Lalo kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jamhuriyar Nijar, shugabannin kabilar Tubawa sun jaddada ƙudurin taimakawa hukumomi domin tabbatar da tsaro a yankunan da ƙasar ke makwabtaka da ƙasar Chadi. Wannan ƙudurin dai na zuwa ne makonni kaɗan bayan da ƙungiyar 'yan tawayen FPL ta ɗauki alhakin fasa bututun mai na Nijar ɗin da ke Agadem, a yayin da hukumomin Nijar ɗin suka soma duba yiwuwar fitar da ɗanyen mai ta tashar jirgin ruwan Kribi na ƙasar Kamaru da ya ratsa ta Chadi. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ƙarshen ganawarsu da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani a nan birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar, shugabannin al'ummar kabilar Tubawa da suka hada da na yankin Kawar da Ungurti da Tasker sun bayyana cewa sun zo ne domin jaddadawa hukumomi haɗin kai a yunkurin tabbatar da tsaro, saboda haka a shirye suke su ba da dukkan wata gudunmuwar da ta dace domin tunkarar sabon al'amarin da ya bullo a yankin mai arzikin man fetur, inda a tsakiyar watan Yunin da ya gabata wata ƙungiya FLP ta ɗauki alhakin fasa bututun mai a yankin Zandar. Jagoran wannan tawaga ta shugabannin al'ummar kabilar Tubawa, Alhaji Adam Usaini, ya bayyana cewa za su nemi haɗin kan jama'a don ganin irin haka ba ta sake faruwa ba.
Shugaban kasa ya cira mu kuma mun ga gamu da shi lafiya akan zuwa koya wanda suka fita hanya. Muna so insha Allah mutane mu kira su, mu zamna cikin kasa mu, mu gina kasa mu tare da su. Nordin Tesker, Nordin Ngurti zuwa Kawar, za mu kira wannan mutane duka su zo mu yi aiki tare.
Masu fashin baki a kan sha'anin tsaro a yankin gabashin Nijar irin su Mara Mamadu na ƙungiyar Alternative Espace Citoyen na ganin fa'idar wannan ganawa ta hukumomi da shugabannin al'umma. Domin a cewarsa ingantacciyar hanya ce da za ta ba da damar murkushe tarzomar da aka fara fuskanta.
Wa'annan mutanen shugabannin na Tubawa ba ƙaramin gudunmuwa ba ne ba za su kawo, tunda jiha ne in ba su ba babu wani wanda ya san me yake ciki koko ina ne za sahara ne da hamada. Ka gani, sai mazamnin gurin kuma sai shugabannin wuri in suka ba da hannu sosai da sosai zai rage tafiyan yara in ana aiki a sha a nuna ma hukumomi da saurin da wuri. To kenan wannan abu ne kaman hangen nesa ne.
Shi ma wani ɗan fafutuka, Mustapha Ali Adam, da ya ba da wannan mataki na tuntuɓa, ya shawarci mahukunta su faɗaɗa abin zuwa sauran yankunan da ke fama da matsalolin tsaro.
Irin wannan tattaunawa shugaban ƙasa ya kamata ma ya yi ta da sauran ƙabilu da kuma da sauran mutanen da suke cikin yanki-yanki irin wannan wanda suke nesa, don a yi rigakafi. Kamar alal misali cikin Ayir a samu a riƙa yi wannan tattaunawar da sauran mutane. Kenan muna goyon bayan shi. Allah kwantar da ƙasar mu lafiya.
Wannan yunkuri na samar da tsaro a yankunan da Nijar ke ayyukan haƙo man fetur da ma wuraren da bututu ya ratsa na zuwa a wani lokacin da hukumomin ƙasar suka bayyana shirin ɗaukan matakan fara fitar da man ta ƙasashen Chadi da Kamaru zuwa tashar jirgin ruwan Kribi. Maganar da a yau ɗin nan ma ake tantaunawa kanta tsakanin jami'an kamfanin dillancin mai na ƙasa Sonidep da wata tawagar jami'an Chadi da suka zo ya mai takanas, yayin da ayyukan bututun Niger Benin suka tsaya cik sanadiyar takun sakar da ta taso a tsakanin mahukuntan ƙasashen biyu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Niger.
A gaida Sule Mumuni Barma. To kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan kula da fata. A ranar Litinin ɗin da ta gabata.